الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wataala wanda ya rayar da mu, ya nuna mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, a wannan mazamni mai albarka, babban masallacin Juma'a, wanda muke haɗuwa domin gabatar da ko bayar da abin da Allah ta'ala ya ɗora akan dukkan musulmi a irin wannan ranar, shine sallar Juma'a. Alhamdulillahi, a satin da ya gabata mun ɗan tattauna ne kaɗan akan wani abu da ake ce ma ashukuru ala ni'ima, godiya ga Allah akan ni'imar da ya yi ma ɗan adam. Mun yi gwargwadon abin da aka faɗa na bayani akan ashukuru ɗin nan da kuma irin ni'imomin da Allah ta'ala ya yi ma ɗan adam, wanda Allah ta'ala ya yi ma ɗan adam ni'imomi masu yawa. Amma duk ni'imar da Allah ya ma ɗan adam a cikin abin da ya bashi baiwa, babu kamar hankali. Ni'matul aqli, ni'imar hankali ɗin nan ita ce babban ni'ima. Saboda hankali da muka gani shi ke tuka mutum tun daga farkon rayuwar shi har ya gama rayuwar shi. Hankali shi ne ke jan mutum yana aikata abubuwan da yake aikatawa. A taƙaice, idan ka ga mutum na aikin da za a ce mai madalla, wannan yana da hankali. Idan ka ga mutum na aikin da sai dai a ce kaito, kakka dibi rigar shi, kakka dibi matsayin shi, kakka dibi wani yanayi nashi, kawai ce bai da hankali. Saboda hankali ya yi komi karanci bisa doron ƙasa. Babu abu mai karanci bisa doron ƙasa irin hankali. Allah na iya ba mahaukaci kuɗi, Allah na iya ba mahaukaci mulki, amma hankali ɗaiɗaikun mutane ke da shi. Wannan shi ya sanya Sayyidina Rasulullahi Allah ya kimsa mai wani irin hankali wanda ƙwaƙwalwarmu ba ta iya ɗaukar shi. Abinda Wahabu ibn Munabbahin ya faɗa game da tsuntsar hankalin manzon Allah, ya ce misalin hankalin Sayyidina Rasulullahi da misalin hankulan sauran mutane kamar misalin duniya ce cike da rairai tab, ma'ana cike da yashi, ko ina ka ba yashi ne duniya. To kowa ya san haɗin duniya in banda Allah. To duniya a cika ta da rairayi gaba ɗayanta. To wannan rairan in ka lura za ka ga ƙwara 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 ne diya shi, za ka ga ƙwara ƙwara ne ‘yan ƙanana. To cikin rairan duniya sai aka ɗauko ƙwara ɗaya tal, sai aka faffasa aka ‘yan madun mutanen duniya kingin kuma da hankalin manzon Allah. To da Allah ya za ka iya fuskanta lamarin nan? Jiwa duniya a cika ta da rairai, amma a ɗauko ƙwayar rairai ɗaya, ƙwaya ɗaya, shi ƙwayar ɗayan shi za a faffasa a ‘yan kowa da kowa. Kingin rairan wanda aka bari zube ƙasa Shine misalin da za a iya ba mu mu gane hankalin manzon Allah. Wannan misali ne ya fi haka, domin manzon Allah bai da wani abu za ka kwatanta shi da shi. Duk abin da ka kwatanta manzon Allah da shi ya wuce nan. To hankali ba ƙaramin ni'ima bace ba, wanda duk Allah ta'ala ya ba hankali to ya gode ma Allah. Sannan mun yi maganganu akan ni'imar gani. Gani ma wani sirri ne cikin sirrin Allah, saboda ba wai ƙwayar idon ke gani ba, ba baƙin ke gani ba, ba farin ke gani ba. Shi ganin wani sirri ne Allah ke sanyawa cikin idanun ya riƙa gani. Dan za ka ga wani ga ƙwayar idon, ga baƙin, ga farin, amma bai taɓa gani ba. Allah bai saka mai ganin ba. To idan Allah ya baka gani, ni'ima ce wannan ni'ima, ka gode ma Allah da ya baka ita, kai abin da Allah ke so a yi da gani. Haka idan Allah ya baka ji, ba kunnuwa ke ji ba, ba ƙora kunne ke ji ba, ba dodon kunne ke ji ba, a ji wani sirri ne wanda Allah ke sakawa cikin kunnuwa sai a riƙa ji. To idan Allah ya baka wannan, to ka gode ma Allah da ya baka ji, saboda gabanka kana ganin wanda bai ji, kuma ba laihi ma Allah ba, ba laihi ma Allah ba. Kai kuma da ya baka jin, ba wani abun a zo a gani kai ma Allah ba, ya keɓance ka ne. To ka gode ma Allah da ya baka jin, kai amfani da wannan ji inda ya kamata da abubuwan da suka kamata. Wannan shine gode wa jin, godiya akan jin da Allah ya baka. Haka nan duk in ka bi sassan abubuwa da dama wanda Allah ya mamu, wanda yana cewa wa in tu'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku ƙididdige ni'iman da Allah ya yi, to ni'imomin Allah ba sa lissahuwa. To duka ni'imomin nan da Allah ya mamu gaba ɗaya, so yake gaba ɗaya mu juyar da su wurin godiya gare shi. Ma'ana godiya gare shi, mu aiki da su irin yadda yake so a yi aiki da su, ba yadda muke gaba, ba yadda muke so ba. To wannan a taƙaice, saboda satin da ya wuce mun samu albarkar sabkar ruwan sama, kuma an samu a'azar, uzuri daga cikin a'azaru da ke hana a zo sallar juma'a. Shi ma zuwa masallacin da ba a yi ba, shi ma ibada ce. Kar ka ɗauka cewa wani a'a, shi ma ibada ce, saboda ai rubuce yake a cikin littafin malamai da kwai a'azaru da yawa da ke hana zuwa masallacin juma'a. To yau kai ma ga uzurin da ya cin maka, kana gida zaune, ba za ka samu zuwa masallacin juma'a ba, kuma baka da laifi wurin Allah. Kaga shi kan shi wani abu ne shi ma daban, wanda shi ma abun tsokaci ne. To a taƙaice wannan, ko in ce a alal ikhtisar, a taƙaice shine kaman abun da muka tattauna satin da ya wuce. To alhamdulillah, wannan satin insha Allah ta'ala za mu magana wadda take ta shafi komai, ba ta yi ikhtisasi akan wani abu ɗaya ba. In ta shafi komai. Abinda kawai za mu tattauna akan shi shine yanayin da muke ciki ana rayuwa. Kowa ya san muna cikin yanayi wanda ba mai daɗi ba. Abubuwa sun zo sun ci kwikwiye, sun tattara, sun dunkule, an rasa ma inda za a. Duk lokacin da irin waɗannan abubuwan suka faru, to kowa da irin mahangashi, kowa da irin mahangashi. Kamar injin mota ne, in ana gyaran mota, wani wurin sai a ce a je wurin ruwaya. Ruwaya aikin da zai yi bakanike zai yi shi. Wani a ce a je wurin panel beater, wani lokaci a je wurin bakanike. Haka dai a rarraba kowa da irin abun da yake gani a cikin injin ɗin mota, wanda yake ganin in an gyara wannan za a samu mafita. To duk idan abu ya faru, irin waɗannan abubuwa sun zo sun cunkushe wa rayuwar ɗan adam, to idan kai musulmi ne, to ka samu natsuwa. Duk abin da kaga ya zo na musibu da rashin zaman lahiya da Tashe-tashen hankula da fatara da yunwa da talauci da sauran abubuwan da muke gani sun ƙadaddabe mu. To amma hangar bayan Allah masu tahiya a cikin Allah abu ɗaya ne: a zo a yi kuma a bar shi kuma a zauna lafiya. Shine yawan saɓon Allah, yawan saɓon Allah, yawan saɓon Allah nan ba ƙaramin musiba ba ce. Mai ta tsuwa muna Allah kaza, Allah kaza, amma wurin saɓon Allah ba mu taƙaitawa. To yaushe mu ba mu kyautata alaƙar mu da Allah ba, Allah zai kyautata alaƙar mu da shi mu ji daɗin rayuwa? Ka gaya mu ya za a yi? Kai baka kyautata alaƙa ka da mutum ba, shin shi sai ya kyautata alaƙa ka da shi? Kana tare da mutum kana haɗinta shi, to yaushe zai yarda da kai? An yi mu'amala iri kaza ka cutai, mu'amala iri kaza ka cutai, mu'amala iri kaza ka cutai, shin ya ƙara yarda da kai? To ƴan uwa, matsayinmu na musulmai, mu san cewa ba mu da mahita in banda Allah. Wallahi duk wanda ke hangen wani abu wanda ba Allah ba, ya kama banza, ya kama wofi. Ba mahita sai wurin Allah, ba madafa sai wurin Allah. Mu dawo mu kyautata alaƙar mu da Allah, mu ga yadda Allah zai mamu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza abun da yake yi sai in mun canza. Ko ka san idan mutum na da caɓe-caɓe da zunubai, ka san Allah bai amsa addu'a shi? Ga zunubai caɓe-caɓe, addu'a me za ka amsa? Wani hadisi na Imam Nawawi wanda ya kawo cikin Arba'un Nawawiyya: wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghuziya bil haram. Ya ci abinci na haram, ya sha abin sha na haram, an ciyar da shi da haram, kuma yana ɗaga hannun shi Allah Allah, to fa Allah yustajabu lahu. Ta ina ne Allah zai amshe shi? Kai ka isa Allah ya dibe ka? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah ta'ala tayyib ne. In an ce tayyib, abu tsarkakakke wanda babu gauraye ko kaɗan a cikin shi, dukan shi tsarki ne, to shine at-tayyib. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah ta'ala tayyibun ne kuma bai karɓa abu sai wanda ya zama tayyib. To mu'amalar da muke yi tsakaninmu da mahaliccinmu ba mu'amala ba ce mai kyau. Wallahi abinda muke samu mu ci ko yaya yake, mu sha ko yaya yake, mu zamana ko zaman ya yake, mu ɗan samu natsuwa, albarkan manzon Allah muke ci, albarkan sayyidina Rasulullahi muke ci, albarkan manzon Allah muke ci. In baccin albarkan manzon Allah, Allah bai kallon mu ba, mai sa Allah dibe mu ba. Kawai dan muna al'umman manzon Allah, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. An raba mu da manzon Allah ne, an ce mu ummatu Muhammadin, mu ne mai alherin al'ummomin da Allah ya zaba. Amma baccin haka, yau ni muka yi ma Allah wanda kullum lailan wani haran za ga abin da mutane ke yawan aikatawa, saɓon Allah ya yi bin Allah yawa. Ka wannan ko a gidanka ko ungo. Ibn Jauzi a cikin wani tayi nashi zuwa da kike Zammul Hawa ya kawo wata kissa da wani ainihin asar na Sayyidina Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa zai je roƙon ruwa, sai Allah ya mai wahayi, ce Isa, duk wani mai kuskure kada ya bi ka roƙon ruwa, duk wani mai maɓannaci kada ya bi ka roƙon ruwa. Annabi Isa ya ce wa mutane, to Allah ya man wahayi ya ce duk mutumin da ya san yana da kuskure kada ya sake bi ni roƙon ruwa. Mutane da yawa bayan Annabi Isa aka ta zarewa, aka ta zarewa, aka ta zarewa, aka ta zarewa, sai aka bar mutum ɗaya tal. Shi ko mutum nan ɗaya Idan shi ɗaya, idan shi ɗaya. Annabi Isa yi mamaki, ce to kai kowa ya koma ya zare yana da laifi, kai mu ya tsaye da kai nan wurina? Sai ce da Annabi Isa, wallahi tun da yake bai taɓa saɓon Allah ba, tun da yake bai taɓa saɓon Allah ba. Sai ce to me yasa na ga idan ka ɗaya ƙwalƙwalalle, idan kuma ɗaya lahiyayye? Sai ce idon nan na dama na hagu da ka gani ƙwalƙwalalle, wata rana na ɗaga kaina sai na hango maƙyangyamar wata mata wadda ba abun halittawa ba ce gare ni. Ganin haka sai na ƙwalƙwale idon da ya ganta, da wannan idon ya ganta da duk zan ƙwalƙwale su. Sai na ƙwalƙwale wannan idon da ya ganta na yada. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce to wallahi kai zaka mu addu'a Allah ya ba mu ruwa. Ji annabin Allah wa Isa ruhul lahi wa kalimatuhu, ga yadda mukamai a halaran Allah shine ruhul lahi. Wa in ja'a ruhul lahi Isa fa innahu min ummati takil fi'ala fi'alu, kuma shine kalimatul lahi. Amma ya ja baya ya ce mu wannan mutum almajirin shi ne, ya ce to kai za ka yi mama addu'a Allah ya amsa. Da ya daga hannu ya fara addu'a bai aje ba sai da Allah ya kawo ruwa. So wannan kissai da kai abun lura a cikinta mai ban mamaki. Ashe natijar da ke cikinta samun sauƙi na rayuwa ya kasance mutane a zama mutanen ƙwarai. Mutum in ba annabi ba ne ba, dan abin da Annabi Isa ya ce mashi, ka ban mamaki, ni annabi ne ma'asumi ban iya saban Allah, amma kai da ba ma'asumi ba kuma ka tsara kanka baka saɓi Allah ba, to kai zaka yi mun addu'a. To yawan sabo da yawan yi ma Allah abin da Allah bai so, wallahi shi ya jawo mu wannan musibai kuma shi ya kai mu inda ba mu so. Mu zargi kanmu, mu tabbatar da wannan musibai daga wurin mu take. Duk wanda ka gani yana cikin kakaniya to shi ya jawo ma kanshi. Yanzu ƙasar nan muna ta kuka, muna ta kuka, muna ta kuka. To mu musulmai ba mu cewa wanda ba musulmai ba. Mu musulmai ba mu magana da wanda ba musulmi ba. Mu musulmai to mun yi sako-sako da al'amuran Allah. Wallahi ba da gaske muke ba. Wallahi ba da gaske muke ba. Abinda Allah bai so shi muke son. Abinda yake son ba mu yi. Ga ɓarnoni nan da yawa a cikin unguwanninmu da abubuwa, za ka ga Allah ya maka ni'ima. Mun sha gani makwabtanmu da unguwanmu da ko'ina kowa ya sani. Shin Allah aure ne ya kaddare ka ka samu? Baka kiran zakirai a zikiri, baka kiran ƴan ishiriniya a ishiriniya, baka kiran ƴan diwani a rera diwani, baka kiran alarammomi a sabki alƙur'ani, baka tara malamai a yi addu'a. Sai dai wannan tarin da kai na shekara da shekaru sai ka kira wani asharari a zo a yi ta abin da Allah bai so, kuma kana watsa kuɗin da ka tara gare shi. Shin dan Allah dan Annabi ko kai ke makan ka hisabi ka hidi gaskiya? Kai gaskiya? Kai gaskiya? Kuma muna ji muna gani ba mu iya hanawa, saboda wata rayuwa ce yanzu an kai wai ba ruwan kowa da kowa. Wannan ba ruwan kowa da kowa ɗin, ba ka shiga harkata ban shiga harkata, ya dagula mu lissafi. Wannan ɗan abu ne kaɗan aka yi. Banu Isra'il a zamanin Annabi Musa, ga annabin Allah Musa tare da su, Kalimullah, ga annabi Harun tare da su, amma da wani ya yi zina shi kaɗai, sai da wannan shu'umcin laihin shi ya shahi annabawan Allah. Bala'in laihin shi sai da ya shahi annabawan Allah, mutum ɗaya ya yi zina. Amma sai da aka shekara 40 ana wahala. A cikin wannan tahiyar da aka ta shekara 40, A wannan lokacin Annabi Musa, Annabi Haruna ya rasu. A cikin wannan tahi Annabi Musa ya rasu. Sai dai aka samu wani annabin daga cikin annaban Allah, Annabi Yusha'u ne ya jagoranci wannan Bani Isra'ila, sannan aka je aka yi abin da Allah yake so, sannan aka zauna lafiya. Amma an ƙi yin abin da Allah bai so, sai aka danna su cikin musiba. Mutane ne za su Kano, su ta tahiya, su ta tahiya, su ta tahiya, in sun gaji tahiya daga Katsina suka tashi, su ce bari mu kwana nan gurin. Da sun kwana gaban Allah sai su gamsa bakin ƙofar ƙaura. Ta kamar ƙasai juya take yi kenan. Su tahiya kawai suke, amma Allah na ranwa da ƙasai, ba ko ina suke zuwa ba. Haka aka share shekara da shekaru cikin wannan bala'in. Shekara 40 ana cikin wannan musiba da annabawan Allah. Mutum ɗaya, mutum ɗaya, mutum ɗaya, mutum ɗaya ya jawo wannan bala'i. Ba da bayan haka kuma da saba ma annabawan Allah, domin saba ma annabin Allah saba ma Allah. Da aka aika wannan 12 naqiban din su je su gano abin da jabbariyawa ke ciki, suka dawo, ai mutum biyu kaɗai ya riƙe sirri. Mutum 10 suka je suka tura mutane suka ce kar ku sake ku je, mun ga wasu mutane ƙatti ba mu iya yaƙi da su. Kaga da kai an saba ma annabin Allah kuma an saba ma Allah. To da Allah in mun auna wannan rayuwar tamu yanzu wani ke ba mu? Ko mun san yanzu in ana magana ka ce Allah da annabi sai a ce kai ba kauye ne? Da ka ɗauko magana Allah da annabi ya ce wannan bai waye ba, wannan bai waye ba. Mun tabbatar da abin da Allah bai so shi muke yi. To tunda shi muke zaɓa, to kai kana yi ma Allah yadda bai so, kai kuma ka ga yadda kake so wurin Allah? Wallahi baka gani. Muna ta tsuwa shugabanni sun yi kaza, to mu sani cewa kama kuntum wallahi, kamar yadda muke haka za a ba mu shugabanni irin. In mu adalai ne, to za a ba mu shugabanni adalai. In ma mu ma irin su ne, kawai cinya gaba ce da ta baya. Ko kai aka yaya aka kai, kai ma haka za ka yi. Dan dai baka je wurin ba ne yake ji tsuwa. Saboda ɗabi'un mu ɗaya, wace ɗabi'a ce gaba ɗayan mu mun ba Allah baya. To in kawai mun ba Allah baya, to babu da za mu wahala. Mu dawo mu gyara, mu sasanta da Allah. Mu sasanta da Allah. Allah mai sauƙin al'amari ne. Allah mai sauƙin al'amari ne. Wallahi Allah bai da riƙo. Allah bai da riƙo. Allah bai da riƙo. Mu dawo mu gyara da Allah. Kira yake ku zo, ku zo, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kira ma yake ya ku bayina, qul ya ibadiyal ladina, ya ku bayina. Kaji ka saba ma Allah, amma Allah ya ce kai nashi. Rizal Adamu kana da ɗiya da yawa, sai fanɗare da yawa. Zaka ji mutum ya ce ni na tsine mai na kore daga gidana, kuma ɗanka ne. Da an yi magana ka ce ai yanzu ba ruwana da shi. Ɗabi'a ce yake mara kyau, sai sa kuka saba da shi. To mu wani irin ɗabi'u ke ba mu ma Allah mara kyau, amma har yanzu Allah ce ake mu bayin shi, bai dai kore mu daga halarar shi. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina, sai ya raba mu irafatu tashrifin ce, ya ku bayina waɗanda suka yi ɓanna mai yawa a kawunansu. Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kakku yanke ƙauna daga rahamata, kakku yanke ƙauna daga rahamata. Duk irin laifin da kuka yi, inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, Allah na gafara zunubai gaba ɗaya, kuma Allah mai gafara ne, kuma Allah mai jin kai ne. Idan ka ‘yan uwa, diba da wannan yanayi da muke ciki, mu kakkaɓe zukatanmu, mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Babu ba mu da mafita in ban da Allah, ba mai iya yayewa in ban da Allah.
Ba mai alkhairi in banda Allah, kuma ba mai zuwa da wani alkhairi in banda Allah. Duk abin da ka gani, to mu ne, mu ne, mu ne, mu ne. Da haka ‘yan uwa, mu kakkaɓe komi da komai, mu bai mayar da hankalinmu akan abin da Allah bai so. Mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, an san irin aikinsu. Maza na isuwa da maza, namiji ya wadatu da namiji, namiji ya wadatu da namiji. Da aka yi hane su suka ƙi bari, Allah ta'ala ya aiko mala'ikan azaba, ya kwashi wannan garuruwa nasu guda biyar, kamar ka ce state biyar, kamar ka ce Katsina, Kano, Jigawa, Zamfara, Sokoto. Mala'ika ɗaya aka aiko ya tallabo wannan garuruwan guda biyar gaba ɗayansu da fiffiken shi. Kuma lokacin da aka ɗauke su aka yi sama da su, in bacci kake ba a yi motsin da ba za ka farka ba. In ruwa aka zuba cikin kofi ko tasa, ruwan bai motsawa. Ba su san abin da ake ba. Face kawai sai dai suka ji kansu kawai an juya su, an birkito su, sama ta koma ƙasa. Bayan wannan kuma dan ma alai mijaratan min sijil. Bayan wannan Allah ta'ala ce muke musu ruwan duwatsu daga irin duwatsun wuta. Me suke yi? Babu abin da suke in banda aikin da ake ce ma luwaɗi. Namiji ya isu da namiji, namiji ya wadatu da namiji. Mummunan aiki ne wanda tun da aka kewar da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam ba a ƙara yin shi ba, sai al'umman nan mai daraja su za su riƙa yi. Haka wannan abun kunya ne. Jiya da Allah ya zaɓe mu, amma an ce mu za mu riƙa yi. Yanzu wannan sana'a, ko in ce wannan mummunan aikin, ya zama ado. Yi ake ba a hanawa. Ƙungiya gare su mai ƙarfi, ba su tabuwa. Sun samu wani irin ɗaurin gindi, babu abin da kuma suke yin banda wannan. Kuma ba su kaɗai ba, wurare daban-daban daban-daban daban-daban. To dan Allah don Annabi, ko mutum ɗaya ke luwaɗi Najeriya muna zaman lafiya? Mutum miliyan nawa ke luwaɗi? Ba iyaka. Mutum nawa ke luwaɗi Najeriya? To kuma kullum sai mutum neman zaman lafiya. Mun mu Allah abin da bai so shi sai mu yadda yake so, Allah tsoron mu yake. To mu gyara da Allah in za mu gyara da Allah. Mu shirya da Allah in za mu shirya da Allah. Babban abin da Allah ta'ala ke yaƙi da mai shi, hazalu bi harbin min Allah wa rasulihi da Allah ya faɗa. Ku shirya da yaƙi da Allah, ga sanarwa nan Allah ya ce zan yi yaƙi da ku, hazalu bi harbin min Allah. Ku shirya ga sanarwa nan, ku san cewa da kwai yaƙi tsakaninka da Allah da annabin Allah. Waye mai wannan layin? Mace riba. Riba ɗaya. Mutum mai cin riba ɗaya da mutum ya yi mu'amalar riba, wanda ya je ya kusanci mahaifiyar shi da niyyar aure. To ƙirƙiri za a ce maka, to za mu baka kaza, nan za ka ƙara. Ƙirƙiri da kuma masu wannan sana'a an san su. Ga kuɗi nan aje, lalura ta kamo ka, duk ₦10,000 za a ɗora ma dubu kaza. Kai kuma ba yadda za ka yi, ba yadda za ka yi.
In baka yi wannan ba sai ka ce to ba ni. Da ka fada shi kenan tsundum ka halaka. Wannan mu'amalar ta riba ƙarara, ai shi wannan shi ne riba ƙarara wannan. Da kwai riba, hanyoyin riba sun yi 70 da wani abu, amma wannan ita ce riba ƙarara, ribar fadli kenan. Ka bani gero tiya 10 yanzu, idan Allah ya sa an yi girbi zan baka tiya 15. Yanzu ba gero ake tinkara ba, ya fara bunini, yana ƙunshi, yana zara kai. To Allah shine masani, amma ba ka rasa wani sarƙwalle wannan mu'amala. Ba ni dame, idan ka ban dame ɗaya, in kaka ta yi ka zo zan baka dame biyu ne. Ba ni buhu ɗaya, idan kaka ta yi ka zo ka anshi buhu ɗaya wurina. Wannan riba ne, ribar fadli kenan. Gero da gero riba ce, dawa da dawa riba ne, masara da masara riba ne, wake da wake riba ne, komi jinsin shi riba ne. Amma inda za a samu saɓawa, a ce to gero za ka ban tiya 10, ni kuma ina da dawa tiya 12, wannan babu riba. Amma shi ma kada a samu jinkiri. Shi kuma da an a gaba abin da ake cewa riban nasa, riba na jinkiri, to shi ma ba a san shi. Shi ma a yi yadan biyadin, ka ɗauko man gero in baka dawa. Amma in ka ban gero kana jiran sai kaka ta yi in su suke dawa in baka, riba ta shiga, riban nasa ta shiga. Irin waɗannan mu'amaloli da ake kullawa.
Ya ga mutane addu'a baba da Allah ta kare wani da ganin shi mana Ibrahim.
To.
Sannan kuma akwai jika shi wadda ta zo ita ma ba a ganta ba, ɗan kace da Allah ya nuna da ita.
To insha Allah, ƙarfe 4:30.
Insha Allah. To saboda juma'a.
To insha Allah, insha Allah.
Amin.
Insha Allah, insha Allah. To irin wannan mu'amalolin da ake kullawa na riba, Allah hacca yana faɗa da mai cin riba. Laihi biyu Allah kaɗai ya ce zai yaƙi da mai wannan abu, amma duk sauran laifukan Allah bai baka isa ma ya ce zai yaƙi da kai ba. Amma laihi biyu ba mala'iku zai sanya ba, sai a shi da shi za ku yi, da shi za ku yi. Laihin yana da girma, wai har ma ya wuce Allah ya wakilta mala'iku su gyara ma zama. Ya ce a ka bani da shi zami, shi ne abokin waɗanda, shi ne cin riba. Sannan kana ma wannan zamanin namu zagin, cin mutuncin, ƙasƙanta waliyai bayan Allah da ake, ko shi bai bar mu zauna lafiya, ko shi wannan bala'in bai bar mu zauna lafiya. Wanda Allah ta'ala ya sa suna yawan hawan social media, da Allah ka je da ake wulaƙanta bayan Allah. Duk darajar mutum sai a wulaƙanta shi da social media. Duk irin kimar da Allah ya mai da darajar da Allah ya mai, sai wani ya buɗe baki ya gaya mai mummunan maganar da Allah zai hushi da mutane. Hararar waliyi ba sai sa a kewar da gari ba, ka harari waliyi kawai, ka harare shi, ai sai Allah ya kewar da gari. To ina ga ba harara kai ba, mummunan magana kai ga waliyi. To wani zamani ne muke ciki, gayan nan cunkushe, abubuwa ne ga sunan harbe, kowane abu ɗaya ya isa ya jawo mu musibar da ba mu zama lahiya, amma kowane kuma yi ake yi, kowane yi ake yi. Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce kai ku tsaya ku ji, idan wani musiba ta yawa, aikin banza ya yawa, mutanen kirki za su yi ta addu'a amma ba amsa addu'a su. Mutanen kirki za su yi ta addu'a amma Allah bai amsa addu'a su. Saboda ni zunubai da laifuka sun yawa musu doron ƙasa. Da haka dole ne idan muna son sauƙi wurin Allah, sauƙi na wurin shi. Ba wanda zai iya kawo ma sauƙi in banda Allah.
Ba wani sassauta maka rayuwa ka ji daɗi in banda Allah. Yanzu ko ba komai ka dibi ruwan sama, wa isa ya yi shi? Da daga wata ministry ake sako ruwan sama, kai na zo maka? Da wani minista ke cewa ai ma wuri kaza ruwa, ai ma wuri kaza, wani minista sun shekara 10 ba a yi masa ruwa ba. Da amma Allah shi ke saukar da rahama shi. Kuma duk wannan abin da muke mashi bai riƙe ruwan ba, bai riƙe ruwan ba, ba mu dai yake yi. Domin shi Allah bai gaugawa, Allah bai sauri. Inna Allah la yumli liz-zalim hatta idza akhadahu lam yuflit. Allah na saurarawa azzalimi. Idan kau Allah ya kama azzalimi, ba zai iya kubcewa, ya je hannun Allah ke. Daga mu ji tsoron kamun Allah. Inna akhadahu alimun shadid, inna akhadahu alimun shadid. Rukun Allah alimu mai raɗaɗi ne, rukun Allah shadidun mai tsanani ne. Zaka mu ji tsoron kamun Allah, mu ji tsoron kamun Allah, mu dawo mu tuba, mu gyara mu'amalar mu tsakaninmu da Allah. Allah zai anshe mu, Allah zai koran mu, Allah yana son mu, Allah yana son mai tuba. Yadda ɗan ɗayanku, kamar yadda hadisi Muslim ya zo, yadda ɗayanku zai je tsakiyar dawa yana tahiya, taguwar shi ta kado shi ta ruga, kuɗin shi na bisa taguwai, ruwan shi na bisa taguwai, abincin shi na bisa taguwai, komi nashi, ya gaji da neman taguwai cikin dawa, babu ice gaba, babu ice baya, babu wani gida gaba, babu wani gida baya, ya sha bakan wahala, ya zo ya zamana, bacci ya kwashe shi na wahala, yana falkawa sai ga taguwar shi ta maido ta dawo wurin shi. Da Allah wani irin wani ciki zai yi? Ai hadisin ma yadda ya kawo sayakin da aka warka, sai mutumin ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Allah kai bawa na ne, ni ne ubangiji. Ya yaro ne. To haka wa Allah ke farin ciki idan an dawo. In za ka kwana 1000 kana shan giya, saura kwana ɗaya ka tai lahira, in ka tuba Allah zai amshe ka. In za ka kwana 1000 kana zina, saura kwana ɗaya ka tai ka sadu da Allah, in ka tuba Allah zai amshe ka. In banda Allah wa ke irin wannan? Ka ɓata hanya, ka ɓata hanya, ka ɓata hanya, kuma ya dawo ce to zo, ina son ka, ina son ka. In banda Allah wa ke wannan? To yan uwa mu koma ma Allah, koma ma Allah nan wallahi shine mai hita wurin mu. Kuma duk yadda muke ganin muna yanayi, wallahi idan ka tsaya kai tunani ga rahama Allah sai ka gode ma Allah. Yanzu yadda za ka je ka ga bayan Allah mata, yara ƙanana da mata suna bin kwararo kwararo, suna tsigar tawasa, suna zuwa suna dafawa. Ai a hankalinmu sai mu ga wannan suna cikin wahala ko? To wallahi rahama Allah ce, da bai ruwan ba tawasa ta yi to za su ci? Da bai ruwan ba tawasa ta yi to za a ci? Ka gaya mani. Kuma wannan tausa da suka ɗebo sun gwada ƙana'a, sun gwada sun yadda da Allah ke badawa, kuma rahaman Allah ce. Ba a kama su ba shagon wani sun ɗauki sun ɗiban mai garin rogo, ba a kama su shagon wani ba sun ɗiban mai wani abinci, ba su je suka wani shiga wani gida ba suka yi sata. A'a, sun je ga rahaman Allah da ya hito suna tsiga kuma su dafa, ba su da yin komai wurin Allah, kayan Allah ne suka ci. Wannan ba rahaman Allah ba ce ba? Ke sa duk irin halin da muke ciki, da mun dibi Allah sai mu ce Allah mun gode maka. Da ka dibi Allah ka ce alhamdulillah. Baka ji ba haushi na ta karin magana ba ko bakin kura kake? Ka ce alhamdulillah, amma kamun ta haɗe ka, kamun ta ido can ne ka ko da ka hannunta ka ce alhamdulillah, da ka gode ma Allah ya kawo ka bakin kura. To idan irin waɗannan abubuwa ga su nan da yawa, la tu'addu wa la tuhsa, ba su lissahuwa, ba su ƙididdiguwa, ga su nan muna yin su barkatai iri-iri, kuma kowane ɗaya laifi.
Babban abin da ya dagula lamarinmu, rashin tausayin junanmu. Ban mantawa satin da ya wuce imamu ya wata huɗu ba a ce in ƙarshen zamani ya zo, to Allah zai hidda tausayi a cikin zukata, Allah zai hidda adalci a wurin shugabanni, Allah zai hidda albarka bisa ban ƙasa, Allah zai hidda kunya a idanun mata. Ka lura yanzu mace inda ta waye dai kai ka kauce, in kana son kanka da arzikin ka ja jikinka, amma in ka tsaya sai an bankaɗe ka, kuma ai ma maganar banza, a bankaɗe ka kuma a gaya ma yadda baka so. To yanzu waɗannan abubuwan da ya ce idan kana akirin zamani, idan ƙarshen zamani ya zo, da Allah muke ba mu gani ba. Matan na da kunya, ƙasar na da albarka, muna tausayin yan uwan nan, shugabannin namu na da adalci gare mu. To ka kuma ce wa manzon Allah as-sadiqul masduq ya hidi wannan, as-sadiqul masduq ya hidi wannan. Kai ka isa ka canza zancen manzon Allah? Zaka ba mu da mafita illa mu koma ga Allah. Allah shine mafakanmu, Allah shine mafitanmu. Dukkan wanda ya dogara ga Allah, to Allah ta'ala zai mashi mahita. To shi yasa muke kiran junanmu gaba ɗayanmu, mu kakkaɓe zukatanmu, mu gyara zukatanmu, mu riƙa tausaya ma ƴan uwanmu, mu riƙa tausan junanmu, mu riƙa tausan junanmu, domin tausayin nan yana kawo albarka a bisa doron ƙasa. Hadisi ne ingantacce manzo da ke faɗa, hadisul qudsi: irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji kan bayin da ke bisa doron ƙasa suna tahiya, wanda ikon shi ke sama shine Allah, zai ji kanku. To in babu jin kai ga bayin Allah, Allah zai saukar da jin karamarsa? Haka al'aksu bil akas. Allah shi taimake mu.
Yau ranar Alhamis.
Na'am.
Wannan mai zuwa.
Alhamdulillah, da kwai diwani da ake gabatarwa duk shekara nan Zawiyar Shehu Malam Hamisu Ɗan Hili, Allah ya ji kanshi. Ranar Alhamis mai zuwa tun daga ƙarfe 9 na dare har zuwa wayewar gari. Allah ya nuna mu lafiya. Sannan da kwai addu'a ta marigayi Malam Ibrahim da aka ce a faɗa a nan Galadanci ƙarfe 4:30. Sannan kuma ana bara addu'a, an ce da kwai ta ƴar uwar shi da ta zo ta ɓace. To Allah ya bayyana ta. Eh, Allah ya bayyana ta albarkar manzon Allah. Wasu sauran addu'o'i ko? Wai waɗannan da aka ce za su zo ba su zo ba? Ha? To alhamdulillah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. To wannan duka gaba ɗaya irin abubuwan da za su kawo mu sauƙin rayuwa. To wallahi ba mu samu sauƙin rayuwa sai mun koma wurin su. Na farko, muna tausayin ƴan uwanmu, dan rashin tausayin nan, in kai ka samu kowa ma ya rasa. Idan ka lura haka muke rayuwa yanzu. In jiwa ta wuce kanka, wai ta haɗa kan kowa. Idan kai ka samu, kowa ma ya rasa. Bayan sayyidina Rasulullahi ya gaya mu hadisai da yawa, maza ya ce wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu. Har sau uku manzo ya ce wallahi bai da imani, wallahi bai da imani, wallahi bai da imani. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wai wane ne? Sai manzo Allah ce wanda ke kwana ƙoshi, makwabcin shi na jin yunwa. Wanda ke kwana ƙoshe, makwabcin shi kawai na cikin halin yunwa. So wannan hadisin da sayyidina Rasulullahi ya faɗa, dilala wadiha a cikin shi, kamar manzon Allah ya ce kai mu riƙa tausayin ƴan uwanmu. Shine kawai mu riƙa tausaya wa ƴan uwanmu, har dai ya zama mutum ba kai ka gina mai gida ba, ba kai ka sai mai hegin da ya ginin ba, matar da ya aure ba kai ka auro ta ba, ba taka bace ba ka bashi, iya ɗiyan shi ne, amma katanga ta haɗa ku, amma saboda alaƙa irin ta imani Musulunci da haƙƙin musulunci bai ƙyale ka ba. Alaƙa wacce kawai ta musulunci, alaƙa ce ta musulunci, ga katanga ga katangar shi. Wa'annan mun ɗauki makwabcin kamar yadda Bahaushe ke ce ma makwabci, amma yan abin da nassin ke ce ma makwabci, ai aikin mai yawa ne. Gida 40 gabanka, gida 40 bayanka, gida 40 hagunka, gida 40 damarka, wannan duk makwabtanka ne, wannan duk makwabta ne. To idan muna tausaya wa ƴan uwanmu ta fuskar maƙwabtaka ma kadai, wallahi mun ga alheri Allah ta'ala na saukar da shi a gare mu. Amma ma damar muna yin abin da in na za mu kai ka je ka mutu, to za mu ganin da kyau wurin Allah. Sannan kana ma rashin tausan abin da yawa, wannan aji makwabci ne, wannan a ce makwabci ne kawai, ƙila haƙƙin maƙwabtaka kai kaɗai ne da shi ko mutum biyu. Da kwai mutumin da zai zo ya ɗauki haƙƙin mutum ya fi biliyan 1, ya fi biliyan 1. A baka abu a ce ka raba ma al'umma, ka kwashe ka je ka ɓoye, ya za ka da haƙƙin su gobe kiyama? Yanzu ko nan duniya mutum 10 su yi ma zumuwa suna neman haƙƙinsu, sai ka ruga. To na ran gobe kiyama kuma Allah zai yaƙi haƙƙin wani akan wani. Amana ce ta karanci, babu amana, ba amana, ba tausayi. Kai ko ɗan hankalin ma na a ce ƙila wata rana na rasa in je wurin wani in samu, ɗan wannan hankalin babu shi. Jibi ƴan uwanmu ƴan kasuwanmu, sai mutum ya zo ya samu ƙaton suto, saboda rashin tausayi sai ya cika da abinci. In kaga ya buɗe shi, barbaɗa hoda zai ya ƙara kullewa. In kaga ya buɗe hoda za a je a ƙara yi, a ce ba yanzu ba, ba yanzu ba. Na wani na gaya ma wani da ya yi duwatsin shi zai sai da wata lura ta kama shi, sai wani abokin ta kai wani tun yanzu za ka hidda shi. Kuma hakan wa ya kai wurin yanzu sanda ya sai da shi wurin 2000 da wani abu ya sai da tiya ɗaya, amma ce mai yake wai tun yanzu ma za ka hiddo? To yaushe zai hiddo shi? Don Allah wanda ya wannan magana yana da tausayi. Da abin da muke fama da shi kenan, rashin tausayi shi hana mu zaman lahiya. Mu ne gaiwa ci jikinki, mu ke cin jikinmu da kanmu. Mu ne gaiwa ci jikinki, mu ke cin jikinmu da kanmu. Duk wani ɗan abu da ya zo mai sauƙi sauƙi, in an fara yaɗawa sai kaga sun fara sai suna ɓoye shi, sai ya yi ƙaranci sai ya tsada. Yanzu wata kwanaki wata ɗan madara da ƙatti ke sha a sha ruwa, da aka kama sayanta ana ɓoyewa, wallahi ta fara kuɗi. Sai ya ƙato na ya zazzage madara haka, ya zuba ruwa ya sha, sai na hidimomin shi. Amma wannan madara da aka sa mata ido, ɗari ɗari take wa, ɗari ɗari ta fito. Haka ake sayanta da sauƙi, mutum ɗan ɗari shi biyu sai ya miƙa zazzage madara ya sha ruwa. Amma da aka sa mata ido sai aka kama sayanta ana ɓoyewa, ana ɓoyewa, ana ɓoyewa, ana ɓoyewa. Yanzu ina take? Kamfanin barin bugawa ya kawai da ta zo kamar katan 1000 sai wani ya ɓoye cikin sto, sai a yi katan 5, ta ce ai ta ƙara kuɗi. Don Allah ina tausayi yake ana? Yanzu wannan musibar da ina za mu da ita? Wannan musibar ina za mu da ita? Maimakon mutum ya zama ɗan kasuwa irin su Abdurrahman ibn Auf mai ba da bananza kawai, ku zo ku ɗiba kyauta, tsanani ya tsanani an yahe muku, tsanani ya tsanani ga kaya an zo a rage kuɗi. Yanzu duk mutumin da ya zo ya samo abinci, ya zo ya rage mai kuɗi, ya ce a zo a saya, albarkar da za a sa mai Allah kaɗai ya san yawanta. Ko naira ɗari ɗari ka rage, sai ka yanci Allah ya ma albarka, ai ku je wurin wani mutumin kirki ne. Ko ɗari ɗari aka rage, balle ma yanzu wannan abin da muke ci dole shi muke ci mu rayu, hatsi nan, masara, gero, dawa, su ne dole mu. To ji da Allah yadda suka gwabran zabo suka tashi, kuma wanda zai saida maka abin a yanzu ko ya je ya so ya kawo maka shi, asalin wanda ya saye shi bai wuce mai 25,000 ba zuwa 30.
Amma saboda ba mu tausayin junanmu. To yanzu in an yi haka an tausaya ma al'umma? Ina hadisin da manzo Allah ke cewa irhamu man fil ardi? Kaga wannan hadisin an take shi, an watsi da shi. Amma kada mu yi mamaki, ba abin mamaki ga ɗan adam dan ɗan adam yayi wannan. Amma in ba imani, ba mamaki. Ɗan adam dukiya ba ta isa shi, dukiya ba ta isa ɗan adam. Manzon Allah sallallahu ya faɗa, law kana libni adam wadiyan min zahabin labtaga salisa. Law kana libni adam wadiyan min zahabin labtaga salisa. Da ɗan adam na da kwari biyu cike yake da zinari, da sai ce ina ma in samu na uku. Da yana da na uku, ina in samu na huɗu. Da yana da na huɗu, ina ma in samu na biyar. Manzon Allah ce babu abin da ke cika bakin ɗan adam illa turab, sai cin ruwa. Kinaya ce, babu abin da zai wadatar da shi illa kawai ji dakas an gicce shi, ƙafafun shi suna arewa, kan shi na kudu, an dibar da shi, an kalli alƙibla da shi, an sa mai wani zawati wanda komin kuɗinka, komin rishin kuɗinka, wannan zawatan haka za a sa kowa. Ko an taɓa ganin da aka rai da boyel, farin boyel, farar shaddawa, farar shaddawa ba a sanyawa. Wannan ɗan yaji wanda za a kama a ki a keta da ƙarfi mara kwari, shi za a sanya ma kowa. Kuma waɗannan mutanen da ka tsawwala mawa a rayuwarka, su za su tallabe ka fa, su za su tallabe ka, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan. Wanda ka tsawwala ma rayuwa, su za su yi maka wankan gawa. Wanda ka tsawwala ma rayuwa, su za su yi maka sallar janaza. Wanda ka tsawwala ma, su za su raka ka kuma su je su wurin kabarinka a yi ma addu'a, kuma amma ka tsawwala musu. Kaga ashe su suna son ka, amma kai baka son su. Lura da mutum ya bar duniya ya sadu da Allah, ran nan zai ba ma ya zaki. Wallahi radda mutum ya bar hilin duniyar nan ya je wurin Allah, ran nan zai ba ma ya zaki. Ran nan zai tabbatar da abin da yake duniya, in alheri yake duniya zai ciji yatsa dama ya ƙara. In ko ba abin da ya duniya sai cutar bayan Allah, ran nan zai nadama, wanda nadama ba ta yi maka, ba ta yi mashi amfani, ba ta yi mai amfani. Daga ‘yan uwa, da Allah mu tausaya ma al'umma, mu riƙa jin kan bayi, mu riƙa lura da yanayin da muke ciki, wanda duk Allah ya horewa ya ba shi damar da zai kawo ma al'umma sauƙi, to yayi. Yayi. Yanzu idan ka je irin wajen gari haka kana abin nan, da ko wani bawan Allah wanda kullum za ka ga yara sun haɗu maza da mata sun kai 100, kullum sai ya ba su garin rogo, kullum garin rogo misali. Haka wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, haka ya taimaka ma rayuwarsu. Da kuma wuraren da ake raba abinciccika kullum a irin waɗannan, inda za mu samu masu hannunmu da shuni su riƙa irin waɗannan abubuwan da wannan bayan Allah ke yi, da wani raɗaɗin an rage shi, da wani raɗaɗin an rage shi. Da Allah mu zama masu tausaya wa al'umma, mu zama masu ƙaunar al'umma, muna tausayin su, domin wa kamata dini tudanu. Wannan kamata dini tudanu, wai nan duniya ayi kuma lahira ma ayi. Shin baka tausan bayan Allah? To wallahi Allah bai tausan ka. Kana son bayan Allah? To wallahi Allah na son ka. Amma ma damar ba ka ɗaga wa bayan Allah ƙawa, kai abun duniya ka sa ma gaba, to duniya wulaƙantatta ce, ƙasƙantatta ce, ba bakin komai take ba wurin Allah. Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udatin ma saqa fiha kafirun shurbata ma. Haka manzon Allah ya faɗa. Da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a wurin Allah, da kafiri bai sha mun ruwan bai sha ba. Duniya ba bakin komai take ba. Kisa ga sai na Rasulullah ya ƙara rayuwar shi, bai wani fantama ba.
Dan manzon Allah da yayi hidima, an yi shagali, to da an shagali ya zama sunna. To sai na Rasulullahi bai tantama ba, ya ce ma ni wani duniya, ina ruwana, ina ruwana da duniya. Hadisi ya inganta cewa ana kwana da kwanaki a gidan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba a kunna wuta aka dafa abinci ba. Hadisi ya inganta na ina na Aisha, ba a kunna wuta aka dafa abinci ba. In an tambayi sai matan manzon Allah, sai na Aisha an tambaye ta, to me kuke ci? Ta ce laisa illa al-ma wa tam, babu cin komai daga ruwa sai dabino. To yanzu da neman duniya da son duniya wani abu ne, ai da manzon Allah sai ya tara duniya. Manzon Allah bai iya bacci in kuɗi na jikin shi, bai iya bacci. Wata rana ya kwanta bacci, yayi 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 bacci, bacci yake zuwa, yayi yayi bacci yake zuwa. Sai can ya tana kai, ashe da kwai sauran wasu ƴan dirhamomi da bai ba da sadaka ba. Ya yi to ɗauko su ya ba bayan Allah sadaka. Yana koma sai ce al'ana istirahatu, yanzu na huta. Yana kwanciya sai na Rasulullahi sai aka je yana ninshari, abbaci ya ƙwace shi, sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, Allah Ubangiji ya yaye mamu wannan kangi da muke fama, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba dan halin mu ba, ba dan ayyukan mu ba, ba dan kowa ba, Allah kai mamu dan manzon Allah.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka yaye mamu wannan musiba da muke fama da ita dan manzon Allah. Allah ka kawo mu sauƙi dan manzon Allah. Allah ka gyara zukatan shugabanninmu dan manzon Allah. Allah ka daidaita mu, ka dora mu musu hanyar da kai ne ita dan manzon Allah. Allah ka anshi addu'a mu da addu'a dukan bayin Allah dan manzon Allah. Allah ka jikan uwayenmu, Allah ka jikan malamanmu, Allah ka saka mu dukan alkhairi bi sirri. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.